Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Malam, babana yana shaye-shaye da wasu mugayen halaye. Gashi muna da yawa a gida, baya ɗaukar nauyinmu. Ni sana'ar wanki da guga nake yi, ina ɗaukar nauyin gidanmu gaba ɗaya, amma sai a riƙa sace kayan wanki. Abin ya yi yawa sosai. Na shiga rigima iri-iri akan kaya suna ɓata. Sai na saka tarko akan kaya, sai na kama babana. Ashe shi ne ɓarawon na tsawon lokaci. Sai ya sayar ya yi shaye-shaye da caca. Shi ne muka yanke shawara muka kai shi aka saka shi a mari. Shin malam, mun yi daidai yin haka ko mun saba wa Allah akan yin haka? Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi muku wannan ibtila'i. Allah ya yi muku wannan ibtila'i. Abinda kuka yi da abinda zai kawo maslaha ga mahaifinku, wannan daidai ne. Domin wannan shi sanya shi a mari din nau'i ne na rehabilitation wanda ake yi. Bal mun ga cewa irin masu makarantun Alkur'ani da suke sa yara a mari, ana cin nasara na daƙile harkar shaye-shaye ta wannan hanyar su. Amma lokaci ɗaya waɗansu gwamnatocin jihohi suka zo suka kama a rufe waɗannan makarantu, waɗannan tsangayu masu irin wannan, ko ba su zo mana da abin da yake zai zamanto shine mafi kyau ga wannan ba. Aka cuci al'umma. Wanda yake ni a ra'ayina wannan abin da ake cutar al'umma aka yi. Idan har wani abu, idan akwai gyara sai a gyara, amma ba a hana wannan abin ga baki ɗaya ba. Tunda su abin da suke da shi na tsarin su, abin da suke da shi na tsarin su, na farko dai ga tsada ta fitar hankali, sannan ba a samun biyan buƙata, domin waɗanda suke gado waɗannan wuraren su ne suke kawo ƙwayar ga waɗanda aka kai su aka tsare su a wajen. Saboda haka babu waɗannan ƙoƙarin da ku kuke yi na ku saman ma mahaifinku magani na wannan fitina, na wannan masifa da ta same shi, duk wani ƙoƙari da za ku yi ba zai zamanto kun yi uku ba, bai zamanto kun saba ma, wato kun muzanta ko kun saba ma ko kun bakanta ma mahaifinku ba, bal kun yi abin da yake maslaha ne a gare shi. Kamar yadda inda ɗanku ne za ku yi masa, to haka in ma shi ma mahaifi ne yake da wannan bala'i, shi ma haka za ku yi masa, domin a ɗauki wannan matakin da Allah zai kai ya zuwa ga wato ya raba shi da wannan bala'i da wannan masifa. Allah ya yi masa, Allah ya yi muku wannan ibtila'i, Allah ya yi muku wannan ibtila'i. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka magabatan mu, Allah ka gafarta musu, Allah ka saka kabarin su. Akwai dan uwa wanda muke tare da shi akan wata buƙatar sa muhimmiya, muna roƙon Allah ka biya masa buƙatar sa. Allah ka bashi biyan buƙata, ka kuma bashi albarka a cikin abin da ka bashi. Akwai masu neman addu'a akan rashin lafiyar ƴan uwansu da mahaifansu, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Waɗanda kuma suke marasa lafiya, ko su kansu ko iyalansu ko ƴaƴansu, Allah ka ba su lafiya. Akwai waɗanda ake garkuwa da su, waɗanda aka yi garkuwa da su na jirgin ƙasa ɗin nan, muna roƙonka Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kuɓutar da su. Su kuma waɗannan azzalumai, Allah ka san, Allah ka fi ƙarfin su, Allah ka sallada rundunoninka a kansu, Allah ka sallada rundunoninka a kansu, Allah ka kwato waɗannan bayinka ya rabbal alamin. Allah, waɗannan raunana ne, Allah ka zamanto gatan su. Allah, waɗannan raunana ne, kai ne da ƙarfi, Allah muna roƙonka da ƙarfinka ka kwato su. Babu majibinci a gare su, babu mataimaki a gare su in ba kai ba ya Allah. Allah ka farraja musu, Allah ka kwato su, Allah ka amintar da mu, Allah ka yaye wannan masifa, Allah ka yaye mana wannan masifa, Allah ka ba mu aminci a wannan ƙasa ta mu, Allah ka yaye tsanani da ake ciki, Allah ka yalwata mana, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka inganta tattalin arzikin wannan ƙasa ta mu, Allah ka inganta arzikin tattalin wannan ƙasa ta mu, Allah ka yaye mana hauhawar farashi. Allah muna roƙonka ka sa a yi zaɓen nan lafiya, Allah ka fita mana da shugabanni na gargari, Allah ka fita mana da shugabanni na gari ya rabbal alamin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عدوا إلا كببته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.